Dan Allah ina son mu fahimci wani abu. Cewa hadisi bai inganta ba baya nufin fa a yarda hadisin kar a yi aiki da shi. Wannan fahimta ce ta wasu, kuma fahimta mai rauni. Ina son mu gane abubuwa guda biyu. Cewa hadisi ya inganta ko bai inganta ba wani abu ne, wani ilimi ne, ilimin hadisi. Ba kuma shi ne cewa manzon Allah ya faɗa ko bai faɗa ba. Shi kuma wannan wani abu daban ne. Ban san ko mun fahimta ba, ko mun fahimta ba. Zan yi bayani har Allah ya sa a fahimta. Zai yuyu hadisi bai inganta ba amma manzon Allah ya faɗa. Zai yuyu bai inganta ba amma manzon Allah ya faɗa. Me yasa bai inganta ba? Saboda ai dalilan da suke sa a ce hadisi bai inganta ba, wani dalili ne a cikin isnadi galiban. Wane ya ji ga wane, ya ji ga wane, ya ji ga wane, sai ya zama wanan nan mai gaskiya ne 100%. Amma da ya tashi riwayan hadisin sai ya ce wane ya ce, sai aka duba aka ga wanan nan ba zamanin su ɗaya ba, su haɗu ba, to an sami inqita'i kenan. Baya nufin wanan bai ce ba, amma kawai tun da dai ba zamani ɗaya suke ba, kuma ya ce wane ya ce, kuma malaman hadisi suka bincika neman wani isnadi muttasili inda wannan maganan za ta haɗe, ba su sami inda ta haɗe ba, sai su ce wannan hadisin mai rauni ne, a aje shi. Ina fatan mun fahimta. Sai su ce wannan hadisin mai rauni ne, ba za su yi aiki da shi ba domin ba su sami inda isnadin ya haɗe ba. Amma yana nufin wanan bai ce ba ƙat'an, wannan ba za mu iya yankewa ba. To shine abin da zaka ji malamai suna cewa zanniyu thubuti, watan ingancin hadisi zanniyi ne, zato muke yi. Duk da yake matsalan saɓani ne, wasu sun ce a qat'iyyu subut ne, amma wannan ba matsalan malaman hadisi ne, wasu suke cewa qat'iyyu subut ne, amma wajen malaman usul wanda dama wannan lamarin nasu ne, binciken nasu ne, jamhurin su sun tafi akan zanniyu subut in dai ba mutawatiri ba.